Ta addinin Musulunci. Duba da yanayi na lokaci, babu wata doguwar shimfiɗa da zan yi. Kai tsaye zan shiga a cikin 'yan mintunan da aka bani, insha Allah ta'ala. Wataƙila ya zamanto maimai ko ɗan ƙari kan abin da Malam Abubakar Abdulsalam Baban Gwale ya faɗa, Allah ya saka masa da alkhairi. Dangane da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu shakka dukkanin wanda ya nazari zuwa gare ta zai gani cewa babu shakka tubali ce shi, tubali ce ita dangane da abin da ya shafi addinin Musulunci. Idan mun kalli Alkur'ani mai girma, akwai abubuwa da dama da Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce mu da yin su, ya umarce mu da aikata su. Amma idan mun kalli Alkur'ani daga farko zuwa ƙarshe, za mu ga cewa waɗannan abubuwa bayaninsu bai fito fili ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce mu da yin sallah. Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce mu da yin aikin hajji. Amma idan mun kalli Ƙur'ani, za mu ga bayanan waɗannan abubuwa sun zo ne a dunkule, amma tafsilat nasu ya zo ne a cikin sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam a dangane da lamari na abin da ya shafi sallah ya ce: "Sallu kamar ra'aytumuni usalli", ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina yi. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba komar da mutane zuwa ga Alkur'ani ba, domin shine wanda zai fassara faɗin Allah subhanahu wa ta'ala wa aqimus salata. To idan kana son ka gane wa aqimus salata, hakikanin ganewa shine ka koma ka karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hakanan Allah subhanahu wa ta'ala da ya umarni da aikin hajji, ya ce: "Wa adhin fin nasi bil hajji ya atuka rijalan wa ala kulli damirin yatina min kulli fajjin amiq." Nan ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine wanda ya ce: "Khudhu anni manasikakum." Shi yasa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da suka yi hajji, daga cikin wanda ake ganin ya ƙware wajen sanin aikin hajjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai Jabir bin Abdullahi al-Ansari, wanda sahabbai sun kasance suna koyi da shi, tabi'ai sun kasance suna tambayarsa irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gudanar da aikin hajjinsa. Duk da gasu mahaddata ne na Alkur'ani, amma tare da haka sukan koma wajen sahabbai ne domin su gane me Annabi ya aikata a nan, nan wani irin aiki ne mutum zai yi, nan tsayuwa ne ko zikiri ne ko tafiya ne za a yi. Duk wannan sahabbai ko tabi'ai suna karɓa ne daga wajen sahabbai, su kuma sahabbai sun gani ne kai tsaye daga wajen manzo sallallahu alaihi wasallam. So da dama waɗanda suke zakkewa hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suke aibanta su, suke muzanta su, gani suke kawai hadisai ne wanda mutane suka ci suka ƙoshi suka zauna suka rubuta. Gani suke wasu asaɗirin lawwalina ne, ƙage ne, ƙirƙira ne kawai aka yi, amma babu su a hakikanin gaske, haka suke tsammani. Amma duk wanda ya karanta tarihin rubuta sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam zai san cewa waɗannan hadisan tabbas Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗe su. Zai zan cewa duk wani hadisi da ya zo da silsila ingantacciya aka ce Annabi ya ce ko Annabi ya aikata, to tabbas manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ko kuma ya aikata ne. Domin ko waɗanda suka rawaito waɗannan hadisan sun bi dukkanin wata hanya ta taka tsantsan da bin diddigi wajen naƙalto maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma ayyukansa. Ba da misali guda biyu wanda suke tabbatar da cewa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam dukkanin abin da suka ce Annabi ya ce to sun haddace ni, dukkanin abin da suka ce Annabi ya faɗa to sun ga Annabin ya faɗa ne, ba ƙage suka yi masa ba, ba shage suka yi masa ba. Akwai hadisi da al-Imam Muslim ya fitar da shi a cikin sahih littafinsa daga Urwa ibn Zubair, Allah ya ji kansa ya gafarta masa, ya ce wata rana na Aisha, Allah kara mata yadda, sai ta ji labari cewa Abdullahi bin Amr bin al-As zai taho daga Misra ya zo Makka aikin hajji. Sai ta samu Urwa bin Zubair, sai take cewa da shi, in dai Abdullahi ibn Amr ibn al-As ya zo, ina so ka je wajensa ka ji irin hadisan da zai zantar daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi bin Amr ibn al-As bai san an yi haka ba. Urwa bin Zubair ya zo ya tare shi. Daga cikin hadisan da ya faɗa shine hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, inna Allah la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu min sudur rijal, walakin yaqbidu al-ilma biqabd al-ulama, hatta idha lam yabqa ko lam yabqa 'aliman ittakhadha an-nasu ru'usan juhalan fasu'ilu fa'abtu bighayri ilmin fadallu wa adallu. Wannan hadisi sananne ne a wajenmu cewa Allah ba wai ɗauke ilimi yake lokaci guda ɗaya ba, sai dai ta hanyar karɓar rayukan malamai, da haka ne za a wayi gari ya zamanto babu ilimi a ban ƙasa. Abdullahi bin Amr bin al-As da ya faɗi wannan hadisin, sai Urwa izo ya gaya na Aisha. Na Aisha sai take mamaki, take cewa kai, anya ko annabi ya faɗi wannan maganar? Tana dai kokonto cewa ko dai shi Abdullahi bin Amr bin al-As ya samu wahami ne a cikin hadisin. Sai da shekara ta zagayo, na Aisha ta sake jin labari cewa Abdullahi bin Amr bin al-As zai zo ya sake yin aikin hajji. Sai ta sake aikar Urwa bin Zubair, ta ce ka je ka same shi, ina so ka yi masa tambaya akan wancan hadisin da ya faɗa shekarar da ta shige. Ya zo ya same shi, ya tambaye shi kan wancan hadisin, ya gaya masa irin yadda ya faɗa a bara, haka a bana ma ya gaya masa. Uku ya zo ya gaya wa Nana Aisha. Nana Aisha tana buɗar baki ta ce, ma ahsabuhu illa qad sadaqa. Ta ce wallahi abin da nake gani cewa yayi gaskiya. Ta ce domin me? Domin ma za da fihi shay'an wala naqasa. Ta ce babu abin da ya ƙara a cikin abin da ya faɗa, sannan babu abin da ya rage. Kaga wannan yana gwada mana kenan hadisan da Abdullahi bin Amr bin al-As yake cewa annabi ya ce, ya kiyaye cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗe su. Haka na Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda, wanda ya fi kowa yawan hadisai a cikin sabon manzo sallallahu alaihi wasallam, shi ma an sha gwada shi domin aji hadisan da yake cewa annabi ya ce haka ne, da gaske ne annabin ya faɗa. A lokacin Marwan ibn al-Hakam yana halifa, ko in ce afuwan, a lokacin yana gwamna ne, sai ya aika a kirawo Abu Huraira. Yana da wani yaro ko bawa mai suna Abu Zu'aizi'a, sai ya kira shi, ya ce ka je ka ce Abu Huraira ya zo. In Abu Huraira ya zo, ka koma bayan labule ka ɓuya, kai ya ganka. Ice zan dinga tambayarsa hadisai, kai kuma ina so da hadisin da na tambaye shi ka rubuta. Abu Huraira bai san an yi haka ba. Ya zo a tambaye shi wannan, ya ce annabi ya ce kaza, a tambaye shi ya ce annabi ga abin da annabi ya ce. Aka rubuta hadisai da yawa. Marwan ya ɗauki takarda ya ɓoye. Sai bayan tsawon lokaci, wasu ma a suna cewa sai bayan shekara, sannan sai sake aikawa cewa a kira masa Abu Huraira. Ice da Abu Zu'aiza, ice koma bayan labule ka ɓuya, in yayi kuskure ka ja layi inda ya kuskure. Abu Huraira aka ce hadisan nan da ka faɗa shekarar da ta shige su ne muke so ka karanta mana yanzu. Haka ya ɗauko su daki-daki, tiryan-tiryan, ɗaya bayan ɗaya. Al'imam Zahabi rahimahullahu ta'ala, wanda ya rasu 778, a cikin siyar nasa da ya kawo wannan maganar, ice fa ma za da wala na ƙasa wa ma ƙaddama wa ma akhar.
Ice bai ƙara ba, bai rage ba. Hadisin da ya zo a na ɗaya a wancan karin bayan shekara ɗaya shine da ya dawo a na ɗaya. Babu wani hadisi da ya sanya masa waje. So ne yake gwada kenan abubuwa da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama suke kawowa, abubuwa ne wanda suke tabbaci cewa sun ji su daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa so da dama idan an tambaye su, idan sun faɗa, tunda abin da ka ƙaga kai ƙarya, wani idan ya ƙarya yanzu, gobe ka tambaye shi kace maganan nan da muke, wallahi ya mamanta, sai dai ya maka wata ƙaryar daban. Amma a ce shekara ta zagayo, abin da ka faɗa a sake cewa biya, kuma ka biya yadda ka faɗe shi a baya, wanda yake gwada cewa abu ne wanda yake na gaskiya. Shi yasa magabata suna da tsari na sallama wa sunnan manzon Allah, sallama hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara masa yadda, kamar yadda Al-Imam al-Bukhari ya rawaito, ya kasance yana zagayawa hatta a cikin mata, an san shi ya shahara a unguwanni cewa shine mai tsinewa wance da wance da wance, la'anallahu alwashimata wal mustawshima, duk waɗannan waɗanda aka tsine musu ɗin, ya kasance yana faɗa a fili. To akwai wata mata da ake cewa ta Ummu Yaqub, sai ta zo ta samu Abdullahi dan Mas'ud, ta ce anta alladhi tal'anu kaita wa kaita, kai ne mai cewa an tsine wa su wance da wance masu aiki kaza da an tsine musu. Ya ce eh, ni ne yake cewa Allah ya tsine musu. Ta ce to a ina Allah ya tsine musu? Ya ce a Qur'ani mana. Ta ce laqad qara'tu ma baina daffatayhi fama wajadtu fihi ma taqulu. Ta ce kakkare na min hankali, ba fa jahila bace ni, tun daga Fatiha har nasu na karanta, amma babu wannan magana, babu inda Allah ya tsine musu. Amma kaga Abdullahi dan Mas'ud kai tsaye sai ya ce amma qara'ati qaulallahi ta'ala wa ma atakum rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Yace baki karanta wannan ayar ba, Allah ya ce abinda manzo ya zo muku ku karɓa, abinda ya hane ku ku hanu. Ta ce na karanta. Yace to manzo Allah ya hana. Umma Yaqub bata sake magana ba, babu jayayya. Haka Abdullahi Ibn Umar an yi da shi dangane da Islamul Hajar, wajen shafa ko sumbantar Hajar al-Aswad. Da aka zo wani mutum ya zo ya gaya masa, yake cewa a ai shi to ara aita in zuhimt, ya kake gani idan akwai kokawa, ya zamanto akwai cunkoso na mutane, zan iya wucewa kawai ba sai na yi ba, kawai na ƙyale? Yace a ija ala ra'aita fil Yaman, yace na ga man ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yastalimuhu wa yuqabbiluhu. Yace ni ga abin da na ga annabi yana yi. Wannan batun na cewa idan akwai cunkoso zan iya wucewa ba sai na yi ba, yace duk sanda yace kana gani idan akwai cunkoso akwai wata dama na ba sai an yi ba, yace a ni na ga manzon Allah yana yi. Yace akwai dama na wuce, yace a na ga manzon Allah yana yi. Saboda me? Rukunsu da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa magabata da dama suka faɗi maganganu da suke nuni akan cewa riƙo da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine hanyar tsira. Al-Imam Zuhri, wani ya rasu 124 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya faɗa yake cewa al-i'tisamu bi sunnati najah, riƙo da sunna shine hanyar tsira. Haka na Imam Malik ibn Anas, Imam Darul Hijra, wanda ya rasu 179, shi ma wata rana kamar da ɗalibin Abdullahi bin Wahab ya kawo, yace wata rana ana zaune a majalisin Imam Malik, sai Imam Maliku da aka ambaci sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, Maliku yana buɗar baki sai ya ce as-sunnatu safinatu Nuhi. Shi ita sunna ita ce jirgin fito na Annabi Nuhu, marakibaha naja wa man takhallafa anha garik. Duk wanda ya hau ya tsira, wanda kuma bai hau wannan jirgi ba sai dai ya nutse a cikin isa. Haka Imamu Darul Hijra Imam Malik ya faɗa. Haka al-Imamu Ash-Shafi'i wanda ya rasu 204, haka Imamu Ahmad wanda ya rasu 241, haka malamai da suka biyo baya dukkanin sun tafi akan cewa riko da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Ita ce hanyar tsira. Daga cikin abu mafi girma da yake gwada arashi akan maganganu na malamai da suke cewa a riko da sunna, a riƙe ta hannu bibbiyu, shine inda mutum akan kuskure yake, inda mutum akan ɓata yake, inda mutum ba addinin gaskiya ya ba, to da ƙarshensa sai ta nuna. Amma ku karanta duk tarihi na waɗannan malaman wanda suka tsaya akan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka yi aiki da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ba da kariya ga hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, kowannen su ka karanta tarihinsa daga farko har zuwa rasuwarsa. Kai ba sai an ce maka wannan mutumin kirki ba ne ba, kai ba sai an ce maka wannan mutumin ƙwarai ba ne ba, kana karantawa zaka gane. Sama ka ɗauko su wancananka wanda kullun yunƙurinsu shine shi kawo wani cikas dangane da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai abin da mutum yau zai faɗa, gobe zai canja. Idan da a ce yau a zamanin nan ne, ko in ce a zamanin da, sharaɗan da malamai suka sa na karɓar hadisai kafin a karɓi hadisin mutum, za ka samu waɗannan da yau suke ƙoƙari wajen su yaƙi hadisan manzala sallallahu alaihi wasallama, inda a wancan zamanin suka zo da sai dai su shiga a cikin diwanul kazzabina. Domin ko ƙarairayin su na yau da gobe abu ne da yake mushahad, kowa yana gani. Yau wannan zai ƙarya, gobe idan an cin masa ya ƙoƙari wajen me i canja hanya, i gyara magana, i jujjuya ce da dai me zai kare mutuncinsa. Su da haka wajibi ne uwa musulmi mu tsaya mu riko da sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kowanne a cikinmu akwai gudunmawar da zai bayar wajen ba da kariya ga wannan addini, ba da kariya ga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wataala ya datar da mu, Allah subhanahu wataala ya riko da hannayenmu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a, alhamdulillah.